Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, hakkin da ke tsakanin uwa da ɗiyarta cikin wasu da dama, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tasha 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu ɗebe kewa da sanya muku nishaɗi a wannan tasha mai suna Hausa Classic TV. Da haka nake cewa ku biyo mu. Bara kuma mu ji yadda rayuwar Na'ima ta kasance a gidanta. Rayuwar Na'ima ta kasance cikin takaici, wulaƙanci da rashin samun kulawa a wajen mijinta. Kwata-kwata ba shi da lokacinta, ko da ya zo gidan baya wuce kwana ɗaya, wani lokacin ma idan ya zo baya cikakken wuni yake barin gidan. Idan ya tafi kuma sai ta wuce wata guda bata saka shi a ido ba. Sannan ta fahimci mutum ne da baya son tara 'ya'ya, don haka take ganin bai damu da son haihuwa ba. Tun abin baya damunta, sai gashi dai ta zo har gida ta sa mahaifiyar Hajiya Kubura tana sanar mata irin halin da take ciki. Hajiya Kubura ta shiga rarrashinta domin tana so ta ga ta sakin ranta. Haba Na'ima, ki kwantar da hankalinki, ke da Allah ya taimake ki ki shiga daula? Sai abin da kika ce, me dan bai kula da ke ba? Nan Na'ima ta kalli mahaifiyarta, nan take shawarar da bebi kawarta ta yi mata ya dirar mata. Ke ma kawai ki share shi, ki samu saurayi mai jini a jika, kawai ki dinga rage damuwa. Nan Hajiya Kubura ta katse tunaninta da cewa idan kin kwantar da hankalinki sai ki ci arziki, ni ma kuma in samu. Daga haka Na'ima ta yi murmushi tare da cewa shikenan momi. Yawwa Na'ima, Allah ya miki albarka. Amin momi. Ai kuwa haka Na'ima ta yi amfani da shawarar da bebi ƙawarta ta bata, sannan kuma ta kwantar da hankalinta kamar yadda mominta ta ce. Lokaci guda ta manta da damuwa akan Alhaji Ahmadu Daula, ta share kawai ta samu wani saurayi a waje mai suna Bangis. Tana kashe masa kuɗi, sannan ta ɗauke shi a mota su fita yawon shaƙatawa. Su ne wancan hotel ɗin, su ne wancan gidan holewa. Kai har dai ta kai yana biyo ta har gida suna sheƙe ayarsu. Ba su daɗe suna aikata wannan masha'a ba, Bangis ya zo mata da labarin an ba su wata kwangila ta miliyan 20. Don haka yana so ta bashi miliyan 5 aro kafin a fara bashi kuɗin kwangilar da za su yi. Jikinta na rawa, ta ɗauki kuɗin da Alhaji ya ba ta ajiya ta bashi. Tun daga ranar ba ta sake ganin Bangis a idanta ba. Na'ima ido ya raina fata, hankalinta ya tashi. Da Alhajin ya dawo ya ce ta ɗauko masa kuɗi, nan fa ta rasa yadda za ta yi. A ƙarshe dai ta ce masa ba ta ga kuɗin ba. Don haka Alhaji ya ce sam ba zai yarda ba. Dama ya samu labarin tana kama masa ƙatti a gida, da haka sai ya ɗauki mataki. Nan Alhaji ya naɗa mata duka, sannan ya sa 'yan sanda suka kama ta suka kulle. Dajiya ta samu labarin abin da ya faru, kusan haukacewa ta yi. Nan da nan Alhaji ya ce sai sun biya kuɗinsa. Babu shiri Hajiya Kubura ta shiga ta fita neman taimakon kuɗi, ba su samu ba fa. Sai gidansu ya karɓa a bakacin kuɗinsa, sannan ya saki Na'imar saki uku, ya kuma ƙwace duk wasu abubuwan da ya bata. Na'ima da Hajiya Kubura suka rasa tudun dafawa. Dole aka nufi gidan Hajiya Sakina, ba ko kunya suka same ta asibiti tana fama da kanta, duk da dai cewa yanzu sauƙi ya ɗan samu kaɗan kaɗan. Hajiya Kubura na kuka tana roƙon Hajiya Sakina ta taimaka ta rufa mata asiri, ta kwashe labarin kaf abin da ya faru ta bata, har da yadda suka yi shirin auren Na'ima da Dr. Mas'ud dama ba dan Allah aka shirya ba, dan kawai sun ga yana da kuɗi ko matarsa Asma'u tana jin daɗi. A ƙarshe Hajiya Sakina ta ce ta yafe musu, saboda haka su je su kwaso kayansu su dawo gidan Hajiya Kubura da Na'ima har da kukan daɗi kuwa. Kun ji munafukai. Nan fa suka shiga jido kaya suna kawowa. Allah dai ya rufa musu asiri, ‘'yar uwarta Hajiya Sakina ta rufa mata asiri. Tun daga wannan rana sai ta kasance Hajiya Kubra da Na'ima kullum suna asibiti wajen jinyar jikin Hajiya Sakina. Kabiru mai gadi ya dawo bakin aikinsa duk wata haka Hajiya Sakina za ta zo ta ciri kuɗi a banki ta biya shi kuɗin gadinsa, amma wannan bai hana shi kewar ubangidansa Mas'ud ba. Wayo Allah na, rayuwa kenan. Bayan an shafe wata guda da yin bikin Asma'u da Dr. IS, rannan kwatsam sai ga Dr. Mas'ud a ofis ɗin Dr. IS. Dr. IS ya taso ya rungume shi cikin murna da farin cikin ganinsa.
Haba Dr. Mas'ud, kewarka duka ta dame ni, ita kanta amarya tana so ta ganka, gashi har mun riga mun cinye amarci.
In ji Dr. IS. Dr. Mas'ud ya yi dariya sannan ya zauna akan kujera.
Haha, shi isa naga gashi nan sai kyalli kake yi. Anya kuwa ai isa cinye wannan amarcin kuwa?
In ji Dr. Mas'ud. Suka tafa tare da yin dariya.
Yanzu kam zan yi wa amarya waya na ce tana da babban bako, don haka a shirya maka kayan daɗi. Kwarai kuwa yana da kyau hakan.
In ji Dr. Mas'ud. Suka shiga hira bayan rabo. Nan Dr. Mas'ud yake ba shi labarin aikin da suka yi na wata guda da sati ɗaya a ƙasar Malaysia. Ba su bar ofis ɗin ba sai misalin ƙarfe 5:15 na yamma. Allah ya taimake su, hanyar da za ta kai su gida babu gosulo da yawa, don haka kafin ƙarfe 6 suka isa gida. A falo na musamman Dr. IS yawa abokinsa Dr. Mas'ud masaukin ya zauna, shi kuma ya shiga ya shaida wa Asma'u ga babban bakon da ya iso gare ta. Da yake Sumayya ta zo hutu tun biki tana nan, sai nan da wani wata za ta koma. Ta zama budurwa ga ta kyakkyawa da ita kamar su sak da Dr. IS babu inda ta baro shi. Cikin girmamawa ta gaida Dr. Mas'ud lokacin da ta kawo masa kayan abinci. Yana kallon ta ya yaba hankalin yarinyar, yayin da Dr. IS ya fito ya samu wuri ya zauna.
Kaga Fatima ko?
Wato Sumayya dai.
Yi wallahi na ganta. Ka ce kai ma ka kusa zama surukin wasu.
Sai suka yi dariya.
Haba, yaushe ta gama girman da zan zama suruki?
Suna cikin hirar ne sai ga kira ya shigo yar Dr. Mas'ud, da sauri ya ɗaga ya kara a kunne cike da ladabi ya amsa.
Hello sir, barka da warhaka.
Daga can ɓangaren da aka kira shi ɗin aka amsa.
Yawwa, Mas'ud kana ina ne?
Wallahi sa ina wani wurin amma ban yi nisa ba,
Da fatan dai lafiya sa. Lafiya kalau, amma duk abin da kake ina son ganin ka yanzu yanzu nan.
Okay sir, I'm coming. Dr. Mas'ud ya miƙe tsaye da sauri alamar zai bar gidan. Dr. IS ya kalle shi da cewa,
A'a, ina kuma zaka tafi haka? Wallahi kaga ogana ne da gaggawa yake nema na. Bari in ji dan Allah.
Nan Dr. IS ya ɗan tsuke fuska.
To amma ai ka bari amarya ta fito ku gaisa ko? Ko ruwa fa baka sha ba.
Nan Dr. IS ya faɗa yayin da yake kallon kayan abincin da aka kawo masa.
Ga kuma abincin nan baka ma ko buɗe ba, ya kamata ka ɗan ci wani abu.
Nan Dr. Mas'ud ya dafa kafaɗar shi.
Don't worry, I will come back by the grace of the Almighty Allah. Kash, amma dai gaskiya ban ji daɗi ba. Dan Allah kai haƙuri. Kaga ai kiran gaggawa aka yi min, wallahi kuma ban isa ne musu akan wannan kiran ba.
Sai ya miƙe suka fita tare ya rako shi waje, sannan suka yi sallama yana mai tabbatar masa matuƙar kiran bai tsaye da shi ba zai dawo, idan kuma wani babban lamari ne to gobe zai sake haɗuwa da shi. Don haka ba dan ya so ba sai ya haƙura. Dr. Mas'ud ɗin ya juya ya tafi, jikinsa babu ƙwari ya dawo falon. Yana shigowa Asma'u na shigowa, ta ja ta tsaya turos, suna kallon juna tsakaninta da Dr. IS, ganin fuskarsa kamar da damuwa, sannan kuma bata ga bakon da suka yi ba. A'a, ina bakon namu yake? Dr. IS zama yayi akan kujera yana kallon ta jiki a sanyaye.
Wallahi yanzu ogansa yi masa waya wai yana son ganin sa da gaggawa, amma ya ce idan ba wani abu bane ba ya tsaye da shi zai dawo.
Sai ya ɗan yi shiru alamar ita ma bata so hakan ba. To shikenan ba damuwa. Sai ta zo ta zauna kusa da shi. Mai dakta, me ya same ka kuma naga kamar kana damuwa? Nan ta kura masa ido sosai.
Wallahi babu komai, kawai dai ina ji na ne wani iri sakamakon kiran gaggawan da aka yi wa abokina.
I wallahi gashi kuma ko ruwa bai sha ba ko? Kar ka damu tunda ya ce ai zai dawo. Shi ma kallanta yayi yana murmushi. Ƙarshen zance. Cin rabuwarsa a gida bai sake saka Dr. Mas'ud a ido ba har tsawon kwana 2. Ya ji damuwa sosai a ransa har ya fara tunanin kar dai a ce ko an sake tura shi wani aiki ne zuwa wani guri mai nisa kuma bai sanar da shi ba. Idan kuwa ya masa haka to gaskiya bai kyauta masa ba. Sai ya yi ajiyar zuciya tare da tura tilin takardun da ke gabansa.
Allah ya sa da yi lafiya,
ya faɗa a ransa. Ƙirai ya ji wayarsa na ruri, ya yi sauri ya ɗauka yana dubawa. Dr. Mas'ud ɗin ne yake kiransa.
Hello my abokina Ina ka shiga ne tun rabuwar mu ba mu sake haɗuwa ba kuma?
Daga can ɓangaren Dr. Mas'ud ya amsa da,
Sorry abokina, kai haƙuri. An sake tura ni wani aiki ne na gaggawa South Africa, amma sati 2 kawai zan yi na dawo.
Sai da ya ajiyar zuciya sannan ya ce da shi,
Shikenan, Allah ya da kai lafiya ya kuma ba da sa'a. Amin dakta, na gode, kai haƙuri dan Allah. No, babu komai. To shikenan, ka gaida amarya, za ta ji insha Allah.
Bayan sun yi sallama jiki babu ƙwari ya ajiye ya shiga cikin kogin tunani. Anan take ya fara tunanin anya kuwa babu wani abu da yake faruwa. Anya Dr. Mas'ud ba gujewa Asma'unsa yake yi ba dan kada ta gan shi ko shi ya ganta. Oho, tunani dai kala-kala ya dinga ziyartarsa har tsawon wani lokaci. Lokacin tashinsa daga ofis ya haura har da minti 30 yana ta tunanin tunanin shi kaɗai. Kiran wayar Asma'u ne ya dawo da shi hankalinsa. Ya ɗauki wayar yana mai sakin wani tattausan murmushi kamar na dole. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su ajiye comment ta wannan ƙayatacciyar tasha tamu 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, masu ɗebe muku kewa da sanya muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam.